Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko sunana Idris Suleiman Isa, wanda aka fi sani da Victor Idris Double Bass. A takaitaccen ɗan guntun tarihi na, na kasance mazaunin Goron Dutse a cikin unguwar Mai Aduwa, Dala Local Government. Kuma hasali na taso a cikin unguwar, har yanzu kuma ina nan a zaune a cikin unguwar. Wanda da na yi firamare na ta Goron Dutse Special Primary da take nan Goron Dutse, main primary da ake da ita a nan Goron Dutse, a unguwar Goron Dutse. Baya ga nan, bayan na gama karatuna na primary section, na tafi Yalwa, a nan na ɗora da secondary school. Daga nan na yi junior section daga kan JS1 a 2005. Na shiga 2006, na shiga JS1, JS2, JS3. 2008 na bar makarantar Yalwa. Daga nan kuma sai na yunƙura zan tafi senior section, ban ci gaba a nan makarantar ba. Hasali wasu 'yan abubuwa suka ɗan shishigo na dangane da abubuwan da mahaifina kafin Allah ya masa rasuwa ya ta ƙoƙarin haska min dangane da yadda za a yi karatuna ya tsaya cif. Ya ga to ya kamata a ce ya canza min makaranta daga kan government na koma private school. To daga nan ne a shekarar 2008 lokacin na tafi makarantar Nurul Islam domin na completing trouble free na secondary school a wannan makaranta, domin cimma burin abin da na gaya wa mahaifina, ƙudurina dangane da abin da ya shafi harkar media, abin da nake ta ƙoƙarin karatu a kai. Ya ce to ya kamata ya zama na cewar an ɗauke ni an kai ni wannan makaranta domin karatu na ya ƙwari, wanda zan samu aiki da kuma gogewa a fannin harkar Turanci da wasu abubuwa da suka shafi wannan ɓangare. To alal aƙalla na ɗau shekara ta ɗaya kan ta biyu a makarantar Nurul Islam da take kan gada, in an tsallaka gadar Ayagi. A nan wannan makaranta take, duk da kusan Arabic ce, amma kusan akwai section na 'yan boko. To wanda da kusan a wannan lokacin ma a dai makaranta, alhamdulillah, an yi abin da aka yi har dai suka bani muƙamin Red House Captain. A wannan makaranta dai abubuwa suna ta tafiya, suna ta tafiya har zuwa kafin na gama SS2, kafin na shiga SS2 daga kan SS1, sai kuma aka ga cewar ya kamata in tsallaka daga wannan makarantar in koma Ƙofar Famfo. Daga nan na yi ɗora sai da ma kusan na dawo daga kan SS1, SS2 to SS3, na zamto candidate in the year of 2011. Na ci gaba, na koma ɓangaren harkar kwamfuta. Daga nan na samu diploma na bayan na zamto candidate. Na je wata makaranta da ake cewa Skynet a nan kusa da British Council. A nan ne karatun diploma na na kwamfuta, wanda da ina da kwalin diploma na na karatu. Daga nan kuma Allah bai nufi ɗorawa ba, sakamakon result ɗina da ya fito ba abin da na karanta aka bani course a kai ne karatu ba. Dole na faɗi a harkar result ɗina. To kusan taƙaitaccen taƙaicewa kenan a ɓangaren harkar karatu da kuma tarihi na, wanda da kullum burin dai mutum a ce ya kai wani gaci. To kuma ban taɓa tunanin a harkar karatu da minti ɗaya ko da kwana ɗaya zan tsaya ban ɗora da karatu ba. To amma cikin luɗufin Ubangiji, kana taka Allah yana tasa. Duk inda ka kai da shirinka, haka za ka haƙura ga irin abin da Allah ya ƙadarta maka. Gaskiya ne. To gaskiya idan na ce ma ga lokaci sai dai hasashe. Idan na ce ga lokaci sai dai hasashe. Wanda da lokacin da zan iya hasasowa, almost ina jin na kai shekara yanzu 16 to 17. Ina karatu, ina dawo makaranta zan ɗau biro da takarda tun da daga kan waƙa na fara. Kamar yadda aka sani, Wasu suka sani a baya akan ɗan nazarci waƙa. To kuma da dai na sha ina da basira, sai na ji dai kuma ta tiƙe, ba kuma tiƙewa ta yi ba, duk da kusan wani abu yakan iya jan ra'ayinka ka ji cewar eh, na fara kaza, abu kaza, kai na fi samun effort a kai, so that sai na koma nan. Ba kuma don can bai da kyau ba. Wanda da har kwanan gobe in sha Allahu dai bana jin za a ɗan yi laya a dai ɓangaren waƙa dai ɗan abun da ba a rasa ba. To kusan shekara yanzu kusan 17, amma lokacin ba waƙa nake ba. Burina ya za a yi na iya kiɗa. Ina zuwa studio ina rubutun. Rubutun da nake yi ba don komai ba in alaƙanta da mawaƙa, in alaƙanta da mai studio, in alaƙanta da makiɗi, in san yaya mawaƙi yake, yaya mu'amalar mawaƙi da mai studio suke, yaya mu'amalar wane da wane yake. To shine kusan abin da ya sa na ga to bari in ɗau alƙalami in fara rubutun nazarin waƙa. Idan na yi, na yi, na yi, na yi, ina, idan Allah ya nufa na samu ubangida, to sai na kuma karkata gaba ɗaya saboda ni waƙa ba ita ce passion ɗina ba. Amma kusan inda waƙa ma dai ta kama ni bana mantawa kusan daga soyayyar waƙoƙin Larabawa ne na samo usulin fara waƙa a makarantar dare. Bana manta wani headmaster mu da ake cewa Malam Babangida, wanda wa ne a wajenmu kuma headmaster ne a wannan makaranta. Hasali in za a yi waƙar Larabci, yakan iya ɗau waƙar ya bani ya karanta mun in bi, in kuma an zo wajen gabatarwa in sha Allahu za a samu abin da ake so. To wannan zeal ɗin sai kuma soyayya abin ta hau zuciyata. Sai nake jin kuma ina kwaɗayin waƙoƙin Larabawa. Daga nan kuma sai nake jin cewar ina iya na ɗan juya kuma har na samu ma fikira ta in yi rubutun Hausa. To kusan wannan ke nan ɓangaren waƙa kafin a dawo kuma gargara komawa harkar fim ka'in da na'in. To lokacin da na fara kiɗa ina tunanin sai dai shi ma gaskiya a sashe, tun da ka san lokacin da kake kaza kake kan ƙadamin kaza, lokacin da za ka juya ba yarjejeniya kai da wani ba, wani abu sai dai ka ji ba za wani abun ba za ka san ka faɗa ba. Sai dai kawai ka tsinci kanka katsam a ciki kana gudanar da shi. Amma dai ina tunanin bai wuce shekara 4 zuwa 5 da ta ba da baya. Eh to yanzu abubuwan da dai ake yi wanda dai ya fi zama jigo, tunda a harkar industry in aka ce ma light, ina jikin light. In aka ce driving camera, ina driving camera. In aka ce editing, ina editing. In aka ce waye dai gashi acting ɗin ma in an zo, ni da dai da ca nake nan ma ina da basira. Da na zo daga wasu da ba zan kira suna ba sai na ce to kada dai in haɗa da yawa. Na ce bari in ƙyale su tunda dai na gani na ga basira kan kuma ta take iya nan gurin. To kusan hasali ma sai na ga bari in ɗau wani layi. Light, directing, camera, waye, sai na ga to ya kamata in ɗan samu a samu wanda za su riƙe wasu madafun ikon so da sai a kama wata hanya guda wadda za a ci gaba da gudanar da abin. Kamar misali ɓangaren harkar directing ko kuma editing. Kusan inda na fi ƙarfi a yanzu kenan. Fim ɗin da na fara fitowa, to gaskiya dai da daɗewa. Fim ɗin da na fara fitowa gaskiya yanzu ba zan iya tuna sunansa ba, wanda da muka yi da su Daushe. Almost ya kai shekara 11 ko shekara 10 a yanzu haka. Fim ɗin Dibaji na fara fitowa bana manta da su Daushe. Ina jin me ake ce da shi? Wanda wani fim ne da dai wannan Daushe shi yake jan ragamar fim ɗin. To kusan muka fito a matsayin irin samari na garin wanda Daushe yake addaban mutane a rasa yadda za a yi da shi a wannan fim ɗin. Muke zuwa muke kai ƙararsa wajen mai gari. To fa mu fa yana takura mana gashi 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 dai kusan role ɗin da na fito kenan. Waƙar da na fara bugawa ita ce wadda na fara samun award, wadda da mawaƙin Freedom su Safiyanu Sas, su Sharif, su S Farin Masoyi, su Icemat Baba Alhaji, su wane ne su, ya ake da suna wannan na a Kaduna, mutanen Zaria, abokin Diwan, su Adam ɗan Jamaica, su Alan Hotoro, Su wane ne, ga su nan barkatai kusan a competition ɗin. A wannan da waƙata ta farko a duniya da ita na samu award. Zargi, sunan waƙa kenan Zargi, Zargi cikin so. Zan iya rera amma kuma bana tunanin dai za ta iya zuwa ko da baiti biyu, amma dai gaskiya amshinta kamar ba zai gudu ba. Yadda waƙar take, ca ake, amma fa sai dai fa ban sha shayi ba. Kar kuma a ji cewar an ji waƙar kuma a ji maƙogwaron fa gashi kamar duro. A yadda waƙar karinta yake, ca ake. Zargi cikin so ke sanya zuciya ta sa idanu zubar hawaye. Na gan ki rannan ƙofar gidanku, ina a mota kamar na sako. Na yo tunanin so zai yi ƙarko, ashe rabon zaki yo hawaye. To shine dai ɗan takaitaccen tone ɗin, duk da kusan an ɗan jima kuma abin ne dai ba kamar da ba. To gaskiya fina-finan da na fito suna da dama, ba zan iya iyakance su ba gaskiya. Tunda yanzu in ka ɗauka tun daga kan fim ɗin Ɗan Zaman Ɗaki, So da Hawaye na Kwakwatawa, so da akwai fim ɗin Hajiya Ahmad, so da, ba So da Hawaye ba. To dai kusan fina-finan dai suna da yawa, sai daga kuma Dajin Dodo da dai sauransu. Fina-finan da kuma na shirya kusan ba su da yawa. Da akwai wani Daga Ke Ne, da akwai Rashin Sani, da akwai wanda ake rubutu amma kuma is an English film. Wanda da kusan yanzu shi ake starting. Za mu fara in sha Allahu ba nan ba daɗewa. Kai ya sa, wannan ai kusan dala ce ba gammo. Saboda in na ce zan faɗa ma wallahi za ka ce daga ni ba wani maƙaryaci a Kano. Saboda in na ce ma ga iyakacinsu wallahi na yi ƙarya. Na yi ƙarya in na ce ga iyakacinsu. Amma dai gaskiya dai an yi waƙoƙi barkatai. Bakandamiya? Gaskiya kowacce bakandamiya ce. Saboda ni in dai na yi rubutu ina jin cewar yayi. Saboda ai sai ka ji abu ya zama top best shine zai zama bakandamiya. To idan na yi rubutu gaskiya ina tsaya in nazari a kansa, bana rubutu mai tsawo. Don haka nake ga cewar duk wanda na yi ba zai zama ya koma baya ba. Saboda ina ɓata lokaci wajen rubutu. In zaƙulo kalmomi, in kuma tsaya in samu nizami na waƙa, so that kuma ya za a yi in samu kari wanda zai zama ya zamto da zamani. Sannan kuma in na zo yadda za a yi kiɗa in kuma rera shi ya reru. To ai bana tunanin na yi wai wannan yafi wannan, wannan yafi wannan. Na yi duk wanda duk waƙa ta ni bakandamiya ce. Saboda me? Ai ni na yi. Ɗaya kenan. Mataki na biyu, duk abin da na ɓata lokaci a kansa bana tunanin yana baya ko wannan yafi wannan, wannan yafi. Duk waƙa ta kowacce bakandamiya ce. A fina-finan da na yi, fim ɗin da na fi so? Gaskiya a fina-finan ba ɗaya ba ne. Sai dai wanda zan iya ce ma ko na ɗan taka rawar gani. Eh, amma babu irin fa Saura Ƙiris. Saura Ƙiris ba zan manta da fim ɗin nan ba saboda an zuba jarumai manya wanda na shiga cikinsu, an kuma ga fuskata daidai gwargwado. Kuma ana yi mun magana a kansa kamar irin su Dajin Dodo. Wanda ya fi bani wahala fim ɗin da na yi directing ne. Fim ɗin da na yi directing wani fim ne da ake cewa Kantakile. Ka san in ta kile kuwa sai jikin mutum ya gaya masa. Sunan fim shi kansa ma fim ɗin. In ka ɗau daga kan sunan fim ɗin, kai ka san cewar amma tashi amma ƙare. Dai na fi wahala, na wahala, na jigata, na amsa suna na wahala. Na amsa sunan na jigata. To ba irin Kantakile wanda da ko shi kansa mai fim ɗin, producer fim ɗin Balan Naji, Zubair Balan Naji, shi kansa ya san daga jarumi, producer, crew da sauran artist and actress kowa ya ji jiki. Saboda fim ɗin gaskiya ba wanda bai ƙoƙari ba. Saboda fim ɗin ya ja mu, Allah da ikonsa mun yi fim ɗin kusan har cikin azumi.
Azumi, ina jin ana saura kwana nawa sallah. Fim ɗin nan ya ja mu tafi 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 tafi, sai da muka yi kwana 4 ba a garin nan ba. Kuma duk wanda za a ce fito fim za a yi, a je a rana, zafi rana, ƙuna, ƙishirwa, waye. A haka aka dinga fim ɗin, a haka, a haka, a haka. Sai da muka yi kwana 4 ana fim ɗin nan. Kuma ko da yaushe sai an haɗu da utila'i, ba ibtila'i ba, utila'i a cikin rana. Kowace rana. Akwai inda muka je muka dasa kyamara a ƙauyen. Aka zo aka ce to fa an yi baƙin wasu mutane. Hasali ma a cikinsu kaza kaza, daga ina suke, wa ya ba su izini? Wani gari ne da ake cewa, ya ake ce masa? Na manta. Can dai wani gari ne dai muka bar cikin garin Kano gaba ɗaya muka rankata kaf. Muka je muka yi tari a garin nan. Wallahi day one, day one sai da jikinmu ya gaya mana. Ƙarshe mun dasa kamera, ina jin ƙarfe nawa muka dasa kamera. Amma wallahi daga wannan tsayuwar za mu fara aiki. Ba mu fara aiki ba saboda kace na ce ƙarshe mai garin da waye waye aka turo ma'aikata. Hu muka rataye jakunkuna. Kuma gida guda aka ba mu waye, wani dattijon mutum ne. Saboda duk abin da za mu tara gaskiya alal aƙalla sai dai rashin fahimta. Da duk jaruman da nake mu'amala da su daga kan maza da mata, ba wanda za a ce ga wani mai matsala ko ga wata mai matsala. Hasali sai dai ko rashin fahimta, wanda bai fahimci fim ba ya iya kawo wani abu ko kuma ya ji cewar a'a, an zo musu da wani abu daban, don haka ba za su ba da dama ba. Muka tattar ina mu mota guda muka yi hais muka cika dam farkon day one da muka bar garin nan. Amma fa kowa da aka sha ruwa, ina jin sai bin mu aka yi ana tashi. Ni kaina sai tashi na aka yi. Darakta, lokacin sahur fa yayi, ka yi sahur? Na ce fa ban yi sahur ba. Aka ce to me za a kama? Na ce a je a kan abinci. Aka kawo abincin nan. Ni dai da na sassa abincin nan aka ba. Ni ban kwanta ba kuma ni ban ci abincin nan ba. Haka na zauna a zaune na kama bacci. Har aka yi asalati ina zaune sai zuwa aka zo aka ce shin dama ban ci abincin nan ba. Haka aka zo aka ɗau abinci aka je aka kwafe. Waƙa, gaskiya ba wata waƙa da take bani wahala. Waƙa sai dai in ba ta yare na ba ce. Ta yaren ita ma wace ce? Na yi hip hop. Hip hop kusan ita ma ta zama base daga waƙoƙin da na fara yi na yabo. Ina rubuta ina bayarwa, ina rubuta ina bayarwa. Bana manta akwai wata maƙociyarmu da ake cewa mai sunan antina, ana ce da ita Zubaida. In na rubuta ita nake ba, in na rubuta ita nake ba. Bana rera. Mu je studio ta yi ta tafi ta yi haka. Tun kafin ma na samu mallakin studio ta. To kusan sai na dawo kuma waƙar hip hop. To ba irin first waƙa da na fara yi ta wadda na rera a baya, wadda ake cewa zargi cikin so ake sanya zuciya ta sa idanu zubar hawaye. Wato ta yaudara ce. Ita ce wadda da kusan gaskiya daga ita sai kuma wata waƙa Fati, wadda da kusan waƙar ta yi shuhura, wadda da kusan waɗanda muke tare da yake kusan an ɗanɗana harkar rawa break dance, da kusan wasu daga cikin wanda muke rayuwa suke ta cewa wannan ce in bashi shi zai yi bidiyon ta, wannan ce in bashi, irin su Rangila, Uban Rawa da kuma Bose, as well as KB abokina kuma wanda da har kwanan gobe ana tare akwai amana. To kusan waɗannan waƙoƙi guda biyu, sai kuma ɗayar wadda da ita kuma ta 'yan background ce. Soyayya ce sanadi, eh, zan so mi bi ayarin masoya. Abin da ya fi burge ni a cikin masana'antar gaskiya kusan 'yan abubuwa ne wanda da suna da yawa ba su da yawa. Irin yadda kusan wasu daga cikin masana'antar suke ƙoƙarin jawo na ƙasa su ɗora su a kan wani gwadabe wanda za su suma kai gaci a ce wannan ya amsa sunansa wane. To shi waɗannan kuma da kuma in ga mutum a ce ya ɗau harkar da gaske yana yin ta da gasken gaske. Ka ɗau irin su Ibrahim Bala, Oscar, irin su Popotu, Abdulmumin Tantiri kusan daidai gurgudu suna iya bakin ƙoƙarinsu tun daga kan fim ɗinsa na Rumfar Kara. A nan na sara masa, na masa salute irin yadda ya dinga samo wasu abubuwa da suka zamto irin tunda harkar ce creativity ne a cikinta. To irin waɗannan abubuwan gaskiya kusan suna ɗaya daga cikin abin da suke daɗa burge ni a masana'antar da. Eh, da akwai wata sana'ar tela ne ni, na yi ɗinki, ɗinki daga kan na maza, mata, kai har ɗinkin amare na cikin gida, ma'ana kayan zanin gado, filillika, quilt da irin kitchen set, baby set, duk ba abin da ba na ɗinka. Har kwanan gobe in ka kawo kuma zan ɗinka. Sai dai kuma an bar ɓangaren ne an kuma dawo wani ɓangare. Ina harkar decoration. Idan za a yi ayiririririri, to idan za a yi taron biki, ina iya na je in inventing ɗin guri, ko kuma za a ce za a yi a wajen taron za a ɗau hoto na amare, zan je in shashaɗa musu hotuna a wannan guri. Idan ma so ake a yi services na wajen taron, zan iya zuwa a yi service da sauran 'yan kamfani, a je za a yi service ɗin gurin. A taƙaicen taƙaicewa a yi decoration, duk abin da ake da buƙata a wannan sashen. A harkar waƙa, na nuna ma wannan na cewa na shine ubangidana a harkar waƙa, wallahi ƙarya ne, kuma sai Allah ya tambaye ni. Saboda akwai wanda da ba zan kira suna ba saboda ka faɗi alkhairin mutum ba sharri ba. Na bibiye su yadda za a su zama iyayen gidana, kuma hakan bai yiwu ba. Ba na manta tun kusan shekara 10 akwai wanda lokacin bibiyarsu nake, kiɗa nake so su koya min. Wallahi da kuɗina lokacin shekara ta nawa. To, ɓangaren fim, iyayen gida Hajiya Ahmad, alhamdulillahi, a Awal Uba Kwakwatawa, Oga Hadimi, Allah ya ƙara nisan kwana, Sabiran kenan mai haƙuri. Shi duk inda ka gan shi za ka gan shi is also quiet, kuma ba za ka ji shi da abokin faɗa ba. As well as Ibrahim Bala, saboda Ibrahim Bala shi ma mutum ne wanda da social, social ne, mutum social ne daidai gwargwado, suna ba mu gudunmawa insha Allah na a'a wane bari, wane eh abu kaza za ka yi, wane bari abu kaza za ka yi. To, ina fatan Allah ya ɗabbaka wannan gidan TV ya fi haka, ya wuce hakan haka, ya zamto shine top best, ya wuce duk wani gidan TV da ake bayani a sashin wasu channel channel na TV. Da irin kuma jajircewa da karɓar baƙi da suke, Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya kawo nasarori a gidan wannan TV, ya kuma ba da ikon ci gaba da karrama duk wani baƙo da zai zo wannan gida.